Sai ce allimhu mimma allamaka Allah, je ka karantar da shi abin da Allah ya karantar da kai. Ibn Mas'ud ya kama hannun ba kauye, suka koma gefe cikin masallaci. Annabi, masallaci ya cika, amma an koma gefe da wannan ba kauye. Shi an ka karanta mai wata sura mai ayoyi guda 8. Bayan an ƙare karantawa, za a ƙara mai, sai ce a'a, ya isa haka. Ibn Mas'ud ya ce manzon Allah ya ce in karantar da kai, ce na ce ya isa. Suka dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud ya ce ma'aikin Allah, na karantar da shi sura kaza, zan ƙara mai, waya isa. Wani sura ka karanta mai? Sai ce na karanta mai iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha, har zuwa ƙarshen aya. Kafin Ibn Mas'ud ya kai ƙarshen aya, wannan ba ƙauyen ya tashi ya tafi sa, ko sallama manzon Allah bai ba. Ibn Mas'ud na ƙoƙarin ya dawo da shi, shi manzon Allah ce ƙyale shi ya tafi. Kaga wannan sura da ayoyi guda 8 wanda ka karantar da shi, in yayi aiki da su, kiyama ya shiga aljanna. Me yasa? Abin tambaya bisa ɗauko wannan magana, me yasa wannan ba ƙauye da an ka karanta mai Qur'ani ya ce ya isa, bai nemi kuma a ƙara mai ba? Saboda a lokacin da ake karanta mai Qur'anin nan, ya ɗauki waɗanga ka'ida na Suratul A'raf da kuma Suratul Kahf, ya yi aiki da su, ya yi tunani, ya yi shuru, zuciyansa da hankalinsa da kunninsa yana sauraron abin da ake karanta mai. A nan take Qur'ani ya yi tajalli a zuciyansa, ya ga kamar wannan abin ya ishe ni, bari in koma ƙauyenmu in yi aiki da su, in na ƙare kuma in zo a ƙara min sauran aya. To shine bamu da shi. Sai sa in ana karanta Alƙur'ani, sai sa in ka duba a cikin Suratul Sad, a Suratul Nisa, a Suratul Muhammad da Suratul Mu'minun, duka Allah ya kawo magana iri ɗaya amma da siga daban-daban. A cikin Suratul Sad Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, sai ce liyadabbaru ayatihi. Na saukar maka da littafi wanda ke da albarka. Me za mu yi da Alkur'ani? Sai ce liyadabbaru ayatihi. Turawa suka ce ka focus, ma'ana zauna in ana karanta ma Alkur'ani kai shuru, kana fahimtan abin da malami ke karantawa, kana saurara, bar hankalinka da kunninka da zuciyanka ya kai wannan wurin. Shi yasa an ka ce at-tadabbur wa tafakkur. Yasa Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarak, na saukar maka da littafi mai ɗimbin albarka. Me za mu yi da shi? Sai ce liyadabbaru ayati, don ku yi tadabburin ayan Alkur'ani. Wannan ke gwada mana Kur'ani maganan Allah ne. In ana karantawa, ba mu ce ka kai kabbara ba. Akwai lokacin da za a karanci Alkur'ani wurin mai ban mamaki, kai kabbara ka jinjina wa Allah. Amma in malami ya gyara riga, Allahu akbar. In malami ya gyara hulla, Allahu akbar. In malami ya zubar da miyau, Allahu akbar. Oh, Allahu akbar kai yawa mana. Kowanne kamar misalin tuka mota ne, da aka tashi ka sa first, ka zo second, ka zo third, kai gaba don ka je second ko fourth, ka bata lorin ka mana. Sai sa ana kabbara a inda abin ban mamaki ya zo, malami ya karanci aya mai shiga, she jama'a sai a kabbara a jinjina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai sa Allah ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Misali a cikin Suratul Muhammad Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha. Inji Allah ce zuciyan nan akwai murfi ne da maganan Allah bai shiga, da Alkur'ani bai shiga. Ya kamata Qur'ani ya sake rayuwar mu, ai Qur'ani ya sake mana community, ya sake mana environment mu. Ya kamata musulmi kana tafiya a ga Qur'ani tare da kai wurin harkokinka. Misali ga aure da mu yi, wannan aure na gwada mana Qur'ani, mun fahimci abin da ake ce ma Qur'ani. Ma'ana Qur'ani ya sake mana wani rayuwa, ya bari mu zama mutanen kirki. Muna cikin matsaloli, Qur'ani ya zo da mu cikin kwanciyar hankali. Wani bawan Allah ne ya yi makwabtaka da arne. Shi ko wannan musulmin in ya tashi da safe Qur'ani, da rana Qur'ani, in zai kwanta da daddare Qur'ani. Shi wannan arne shi ya yi hushi ya damu, kama ana damun shi da waƙa, wai Qur'ani na waƙa ne. Shi rikicin duniya duk ta kare kansa. Watan shi ya zo zai kwanta da problem, shi wannan kuma ya sa Qur'ani ya kasa kwana, ya yi ta surutu wa hamidudo yana damuna, wani irin mutum kenan. Jama'a, wallahi tallahi Qur'ani na hannun musulmi, amma musulmi bai san value Qur'ani ba. Har wa yau ba mu san value Qur'ani ba. Qur'ani yana tare da kai, amma baka san darajar Qur'ani ba. Wannan mutumin yana damuwa, wai ana damun shi da karanta Qur'ani. Arne ne. A kwana a tashi, sannu sannu, she ya zo yanzu she yana jin daɗin Qur'ani da ake karantawa, yana jin daɗi.
To daga cikin jin daɗin she kwana ya ɗauke shi. Ana na, ana na, ana na, ana karanta Kur'ani, daga cikin kwanan she kwana ya ɗauke shi. Me yasa? Shi yana ganin kaman Kur'anin na bari yana samun kwana, amma shi ya ɗauki wai waƙa yake, music. She da ya fara sabawa da karanta Kur'ani, sauraron she, shi wannan mai Kur'anin she ya tafiya kamar sati ɗaya bai zo ba. Wannan arnin she ya damu, ya damu, me yasa yanzu ya bar jin ana karanta wannan music? Ran da ya dawo she ce mai, "Wane, na bar jin ka." Ya ce, "Na yi tafiya ne." "Haba, shi yasa na bar jin music da kake bugawa. Music nan ya bari wallahi in na zo zan kwanta ina jin music nan, ina jin daɗi ne, yana bari ina feel, amma da kace ka sa ni cikin problem, in yayi ka fara bugawa don ina so kullum." Ana nan kwana ɗaya kuwa she ya ce, "Wani, na san dai ka yi tafiya." Wai, "Eh, i hankuri da Allah, music nan sai mini wani, ko da ka yi tafiya ni ma in ta sawa ina jin abina." Qur'ani kenan. Wannan she je kawo mai kasetin Qur'ani daban-daban daban sai ya bashi. Ba shi arni na ta sawa ba, yana ta sawa kullun ya sa. Sherin sai ce mai, "Kai, musician kan nan ya iya waƙa sosai, ya sunan shi ne?" Sai ce, "Ba music ba ne, Qur'ani ne." Sai ce, "Oh, so wanga shine Qur'anin ku na?" Wai, "Eh." "Ah, to ya zan yi in gane?" Sai ce, "In ka gane Qur'ani sai ka shiga musulunci." "Ya ake shiga?" Sai gwada mai kaza da kaza ka ya ce to ya ji. Da ya je gari washe gari sai je so jallabiya da hulla da tasba da jadduman sallah. Sai ce, "Na zo ni ma ka kai ni in zama musulmin nan." Me yasa? Saboda Qur'ani. Sai sa Allah ce, "Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha?" Zuciyarmu akwai murfi ne da har wa yau Qur'ani bai iya sake rayuwa. Duba, arna na amfani da Alqur'ani, amma kai musulmi baka amfani da Alqur'ani. Shekaran jiya daga Belgium da na tafi, mun kai cikin Belgium daidai sallar magariba ya kusa, an ka kai mu masauki. Muna sauka mota, ana sanyi ne sosai. Da saukan mu mota sai samarunan suka tarbe mu, suka ce, "Malam, kuna da tasba? Dama ga tasba mun rataya jikin madubin mota ciki." Wai to mu nemo Kur'ani. Shi ce, "To yau ga sabon labari zan gani." Wai mu ɗauki Kur'ani mu aje kan dashboard mota daga ciki. Sai muka fito da Kur'ani muka aje, ga tasba. Da muka wuce sai na tambaye su, menene sirrin a ajiye Kur'ani kan dashboard? Suka ce, "Malam, nan unguwan ana fasa mota a sata kayan mota. To amma idan an ka fasa mota, ko in an ka zo da a fasa, da an duba an ka ga Kur'ani na kan dash, a ce a wannan mota motar musulmi ne, ba a tabawa. Yanzu arnan da ke unguwan sai suka gane, a'a, wanda ya aje Kur'ani kan motarsa ba a fasawa. Ba shi arnan unguwan ba kowa ya je sai Kur'ani yana ɗorawa kan dashboard ba. Daga Belgium. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Da mun samu saɓani mai yawa. Qur'ani ba abin wasa ba ne.